To tun da ka mun haka, billahi la'aqta anna jildaka hija'an, na rantse sai na tsaga fatar jikinka da zagi. Barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri mai suna Tafarkin Rayuwa. Wannan shine majalisi na farko. Yau a shirin namu zai karkata ne zuwa ga labarin wani babban malamin musulunci wadda ake kiransa da suna Imamu Malik. Wani cikin mawaƙa ya zo wajen shi ya nemi fatawa. Imamu Malik sai ya ba shi fatawa da abin da bai masa daɗi ba. Faƙala sai ya ce, ya Aba Abdullahi, ya kai baban Abdullahi, a tazunnul amira lam yakun ya'rifu hadha alqada alladhi qadaytahu? Yanzu kai kana so ka ce kafi shugaban musulmai ilimi kenan dangane da wannan, kana gani shi bai san hukuncin da kai hukunci da shi ba? Wato kamar ya ambata musu wani abin da ya saɓawa abin da shi wannan shugaban musulmai na wannan lokaci ya gaya musu. Saboda haka ƙala sai Imamu Malik ya ce, bala, na san da cewa ya sani shi ma. Ƙala sai ya ce, inna ma arsalana ilaika, to ai ya aiko mu wajenka ne litusliha bainana falam taf'al. Ya aiko mu wajenka ne domin ka sulhunta tsakaninmu, kai kuma baka yi haka ba. To tun da ka mun haka, billahi la'aqta anna jildaka hija'an, na rantse sai na tsaga fatar jikinka da zagi. Wato sai ya mishi munanan zagi. Kaga kalamai na marasa ladabi da da'a yayi ga wannan babban malamin. Wa qala lahu al-imamu Malik, sai Imam Malik ya ce da shi, inna ma wasafta nafsaka bisafi waddana'a. To abin mamaki, kai ko ya za ka yi ka siffanta kanka da dolanta da kuma ƙasƙanci? Ai makaskanci shi ke zagi. Wahumal ladhani, waɗannan ababuwa guda biyu, dolanta da ƙasƙanci kuwa, la ya'jizu anhuma ayya ahadin, ai ba su gagari kowa ba. Rashin mutunci ai baya da kasuwa, kowa na iya yin sa. Fa in istata'ta, idan kana so ka nuna min kai namiji ne, to idan kana ka samu ikon an ta'atiya alladhi tanqati'u dunahu ar-riqab faf'al. Idan zaka iya yin abin da wuyan mutane ke yankewa wajen samo shi, to ka aikata shi, shi ya cancanta kai ku kai. Sai ya ce masa alkaram wal muru'a, shine karamci da kuma mutunta ɗan adam. To wannan kissa sai take nuna mana muhimmancin kasantuwar a koda yaushe idan za mu yi magana, mu yi magana mai kyau, kada mu yi mummunar magana. Ya yi daidai da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qulu lin-nasi husnan. In za ku yi magana da mutane, ku gaya musu magana mai daɗi, kada ya dawo kai kullum in za ka furta zance za ka faɗi abin da baya da kyau ko baya da daɗi na munanawa. Sannan a nan kuma za mu fahimci cewa a koda yaushe ko da mutumin banza ne ya zo ya maka abin da ba daidai ba, to ka yi ƙoƙari kai ka faɗa masa abin da yake daidai, kamar yadda muka ga Imamu Malik ya yi masa. Allah ta'ala kuma ya gaya mana cikin Suratul Furqan, wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. A kullum in mutum ya zo ya maka jahilci, to kar ka mayar mishi da jahilci, ka mayar masa da kalma mafi kyawu, to sai a samu jin daɗin rayuwa a kuma morewa rayuwa. To kaga a nan bambancin ilimi da jahilci kenan. Idan da Imam Malik ya biye wa wannan mutumi, to da shi kenan shi ma sai ya zage shi, ya faɗa masa munanan maganganu kamar yadda ya ce sai ya masa zagin da ya tsaga fatarsa, ka ji fa. Amma Imamu Malik ya ce ai namiji shi ke ƙoƙarin yin karamci da mutunta mutane, ba wai wanda gajiyayye shi ne wadda ke yin zagi, wadda kuma shi kowa ya iya shi. To da fatan mun amfana da wannan kissa, sai kuma mun haɗu da ku a wani darasi na gaba. Muna muku fatan alkhairi duka. Da nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Ni da nake gabatarwa, Muhammad Sabi Adam Musa, ina muku fatan alkhairi, mu haɗu da ku a shirin na gaba.